Donald Trump da kanshi ya ce duk ranar duniya sai Amerika ta yi asarar dala na gugar dala biliyan 1. Mu koma tarihi mu kalli yaushe aka fara yaƙin. An fara yaƙi ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara. Yau kimanin kwana 180 kenan. In lissafin Donald Trump ba ƙwaya ya sha ba lissafin ko kwamfuta ta going crazy. Abinda za ka ɗauka a nan shine tunda ya ce dala biliyan 1 a kullum, kwana 180 aka yi ana wannan yaƙin. So idan har da gaske ne dala biliyan 1 Amerika take asara, dala biliyan nawa ta yi asara kenan? Kimanin dala biliyan 180 in kullum dala biliyan 1 ne. Sai dai lissafin ne.
Idan bayanin farko za a bi.
Eh, idan bayanin farko za a
To yanzu wannan sakataren ƙasashen wajen Amurka ne ya fito ya faɗa.
Eh, Eh, a ƙwarai da gaske, ko da shi ne ya faɗa, ka san su mutane ne waɗanda wasu lokuta sai ka kasa gane wato alƙiblarsa kan irin wannan abubuwa.
Ce ga abin da ake.
Kai Trump ka fito ka ce a kullum. To sai dai in akwai ranaku da aka riga aka ɗebe daga lissafin wanda yaƙin ya cimma tura, suka ga cewa dama asara nan ba asara ba ce mai ɗorewa. Yana ɗaya daga cikin hujja da na kafa a lokacin baya, na ce dolen dole yaƙi ya ƙare. Kuma yanzu ma ina nanatawa masu kallo na, dolen dole yaƙi ya ƙare, yaƙi zai ƙare. Saboda ba za a ci gaba da asarar waɗannan kuɗaɗen ba zuwa ga lokacin da ba a san iyakar tsayawar ba. Kuma Donald Trump ai idan ka tsaya ka duba watan mai kamawa, 20 ga watan Janairu na shekara ta 2027, ya cika shekaru 2 cif cif akan karagar mulki. Kaga a tenure ɗin American presidency wanda shekaru 4 ce, saura shekara nawa ya rage wa Trump? Saura shekaru 2.
Shekaru 2 ya rage.
To dole Trump ya ki sai ya ki ya so sai ya bar gwamnati. Shugabannin juyin juya hali suna mulkin sa Iran, ba na shakka wannan. Saboda na farko dai kaga su suna mulki ne a doro irin na aƙida, suna mulki ne a matsayin kaman jihadi, abin da ake kira holy war, sannan kuma suna mulki ne ba tsoro ba gajiya. A jiya na karanta wani online wata media outlet ne a nan America wadda aka samu muryar Donald Trump, kuma muryar Israel, muryarsa ce, ba AI ba ne ba, a inda yake cewa dolen dole kowane shugaba a duniya sai ya ji tsoron Iran. Ya ce a da can baya mun ci alwashinsu, mun ɗauka karensu bai kai tsaiko ba, amma ganin yadda muka buga da su da makamai irin na zamani da muke ga yawa daga cikin manyan ƙasashe na duniya ba su da su, amma yau ba mu ga bayan Iran ba. Har ma ya yi reflection, ya ba da misali da irin furucin da ya a baya wanda yake cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a share daular Iran daga doron ƙasa, lokacin da yake cewa wai whole civilization will die tonight. To kaga a lokacin an ma tambaye ni, aka ce ga wa'adi ya ba da na shafe gwamnatin Iran da al'ummata, ya ka gani? Sai na ce Trump ƙarya yake. Na ce kuma a sa ido a gani dab da ƙarewar deadline ɗin zai yi amai ya lashe. Sauran awa 48 wannan deadline ɗin ya zo ƙarshe, Trump ya ce ya ɗaga. To kaga wannan yana nuna maka level na ƙarya da propaganda stunt, wannan yaɗa manufofin ƙarya da disinformation, rashin ba da labarin kwata-kwata na gaskiya, da misinformation, ba da labarin abaibai, da kuma propaganda.
A baibai.
Wannan kuma dama ibada Amerika ce. Saboda haka duk wani abu da ake gani Donald Trump yana magana a kai da yaƙin da ake, abu ne mai wahala a ga bayan Iran a yanzu, saboda Iran ta ce yanzu ma ta shiryawa yaƙi, in ma har ta shiryawa yaƙi. Kuma abin da yasa kake ganin Donald Trump yake kwan gaba kwan baya, ai babban abin kunyar da yake gudu, matsayin America as a super power a duniya, ga ta da ƙarfin soja, ga yawan makamai, ga masana'antun ƙera makamai, ga tattalin arzikin ƙasar da ba wata ƙasa da take da arziki irin nata, amma aka waye gari ga wata ƙasa wadda ta fito daga jinsin ƙasashen da ake ganin ƙasashe ne masu tasowa, developing world ne in ka kalli Iran. Amma abin tambaya a nan, me yasa Iran ta zamewa Amerika kadangaren bakin tulu?
Me yasa?
Ƙarshe shi saboda to ai an kasa, an rasa yadda za a yi da Iran. Kuma Iran sun nuna cewa Amerika paper tiger ce, da musu takarda ce. Kuma da kafin a gwabza, da Trump ya gane yana da mashawarta, ba dan shi gaban kansa yake yi ba, ai da ba a shiga yaƙin ba. Saboda da ba a shiga yaƙin ba, yadda aka jibge makamai a tekun Bahar Maliya da manya-manyan jirage yaƙi na Amerika da manya-manyan makamai da aka aje, inda ba a yi yaƙin ba, to da sai an fi ganin cewa Iran kamar Allah ne ya kuɓutar da ita daga bakin kura. Amma da aka gwada aka yi karo da kurar, aka ga kurar ta kasa janye kurowar wanda take nema ta hara din, to kaga wancan din ya zama jarumi. Saboda haka Iran ta yi emerging as a hero, shi kuma Trump ya yi emerging as a loser.
Duk da irin munanan har-haren da ake.
Duk da irin munanan hare-hare. To ai munanan hare-haren da ake yi, ina ake kai hare-hare?
Ba Iran ake kaiwa ba wasu guraren? Ita kuma Iran a retaliatory moves ɗinta, a ƙoƙarin ramo gayyata, ina take kai harare?
Ƙasashen da suke makwabtaka da
To ƙasashen da suke makwabtaka, in ka duba irin su Oman, in ka duba irin su Qatar, in ka duba irin su Kuwait, in ka duba irin su United Arab Emirates, in ka duba irin su Bahrain, idan ka duba irin su Jordan da sauransu, ai nan ne dukiyar America da kadarorin America na billions of billions of naira suke gurin a jibge. Banda ma military bases ɗin da ake da sojojin America gurin. In Iran ta yi succeeding wajen lalata duk wata dukiya ta America a wannan yankin da Lissafa, to tattalin arzikin ƙasar America ya yi mutuwar tulun ɗan garuwa.
da yankin.
Ka san mutuwar tulun ɗan garuwa?
Ya Mutuwar tulun ɗan garuwa take?
Tulun ya fashe, babu tulun, babu ruwa, ruwan ya burere. Kaga asara biyu kenan. Saboda haka ta yi asara a ɓangaren da take yaƙi da Iran wajen kai hare-hare na muggan makaman da take takama da su. Ta yi asara a ɓangaren Gulf na wajen hare-hare ramuwar gayya da Iran take kaiwa.
Amma wasu suna ganin kamar gazawa ce ga ita ƙasar Iran ɗin da ba ta iya kai hari ainihin cikin ƙasar Amurka.
Ba gazawa ba ce ba. Ai soft target ɗinta a nan shine idan ta ai sun auna ne sun gani a duk duniya, bari in gaya maka, babu inda America take takama, babu inda America take da dukiya, babu inda America take da kadara, babu inda America take da assets wanda ake tunani ya kai na yankin nan na Middle East. Ka san yankin Gabas ta Tsakiya, saboda arzikin mai da Allah ba su, suke accounting for 70% na man duniya.
Na man duniya da
Na man duniya gaba ki da. To saboda haka sai take ganin cewa idan ta lalata dukiyar America da kadarorin America a yankin Gulf, to ta gama da economy ɗin America. Ya fi sauƙi ta biyo a America. Wannan hanya ce wadda take ganin cewa in dai ta succeeding, ta nasara, to America za ta zo kukanta ya zo ƙarshe, tutiyar tattalin arzikin ƙasa. Kuma daidai lokacin da suka auna ana gudun ya da kanan wani tsakanin ƙasar Sin da Amurka ta fuskar kasuwanci da cinikayya. To kaga daga lokacin da aka ce an tabbatar da an durƙusar da Amurka, next wadda za ta bi America ko take bin America a yanzu wajen ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ai ƙasar Sin ce. To kaga Sin ta yi succeeding, ta yi nasara wajen ƙwace kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa.
Arziki a duniya.
Kaga an abun nan da ake cewa duniya rawar 'yan mata,
na gaba ya koma baya. Na'am. Akwai batu da kai na cewa ƙasar Amurka tana ƙoƙari wajen ba da labarai ba yadda suke ba, ko kuma ɓoye labaran ma a ƙi fitar da su yadda ya kamata.
Kwarai da gaske. Eh, a ƙi fitar da su.
Da kuma batu na propaganda. Me yasa waɗannan abu suka zama kamar wani, me yasa Amurka take amfani da waɗannan makaman?
Ai ba wani abu bane ba. Idan ka duba yau, idan muka yi going into history, muka kalli tarihi, abubuwan da suka faru a shekarar 1990, idan ka kalli abin ibtila'in da ya samu rusasshiyar tarayyar Soviet Union, Rasha kenan a da, America ta yi amfani da propaganda da yaɗa labaran ƙarya da ɓoye labaran gaskiya wajen tunzura mutanen Soviet suka yi wa gwamnatocinsu bore. Kwaminisanci, mulki na gurguzu ya karya a Rasha, suka kuma yi ƙoƙari by extension suka karya mulkin gurguzu a Turai ta Gabas, wanda a dalilin wannan ne duk ƙasashen da suke biyayya da ibada irin ta communist, ta gurguzu, sai da suka ƙare. Romania ta zo ƙarshe, Bulgaria ta zo ƙarshe, Hungary ta zo ƙarshe, Poland ta zo ƙarshe, Czechoslovakia ta zo ƙarshe, East Germany ta zo ƙarshe. Wannan su ake kira Soviet satellites. Kuma wannan propaganda da ita suka dogara. Ko lokacin da Hitler yaƙin duniya na biyu, ai da propaganda ne mai ci duniya. Amma da ƙarshen dabarunsa da propaganda da manyan kadimansa da suke kawo masa labari na ƙarya, irin su Goebbels, irin su Goring, ai su ne manya-manyan, irin su Boch, su ne manya-manyan faɗan Adolf Hitler. Amma ƙarshe rana ɗaya rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Daga ƙarshe da suka rasa bakin magana faɗar ƙarya, gaya wa Hitler suka ce duk ƙaryar da muke zuwa mu gaya maka ta zo ƙarshe, an ci Nazi Germany da yaƙi. So saboda haka na faɗa na ce akwai episode ɗin da zai zo wanda Trump zai samu kansa in the same shoes, a wannan yanayi irin yadda wanda Adolf Hitler ya samu kanshi.
irin yanayin Hitler ya samu kansa.
Kwarai da gaske. Sai dai kawai abu ne ka bashi lokaci, lokacin ne zai nuna. Amma ba na shakka abin da nake faɗa.